Dama ke nike nema. Kuma kin san an ce idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana garanti za a jami.
Of course, gashi kuma yau an haɗu.
Na Malaga.
Yeah.
Ya kake ganin za a sarrafa ta?
Ba, ai sallama ta kawai za mu yi. Daman kakata na can, kin je ki gaishe da ita.
Dan Allah kar ki cutar da ni, me na miki?
Yeah.
To ai shi bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Babu makawa, babu wani ja'in ja, ba wani tababa, he na kahe ki. Garanti sai kin mutu yau ƙauyen nan sai kin.
Daga wasa, daga wasa.
Kin gama guje-gujen?
Kin gama guje-gujenki, kin kuma shigo rukunin da ba za ki iya fita ba. Na rantsi da Allah sai na kai ki lahira.
Ta ku yi haƙuri. Dan Allah kan ku kashe ni, ku yi haƙuri don Allah.
Dan ba sai ya kamata mu da ita ne.
Ma'aika ta kawai.
Taka.
Daga wasa, daga wasa.
Wai ina zuwa. Kura kwana a fara exams.
Sati ɗaya ne kawai wallahi.
Gaskiya ya kamata.
Ku kaɗai kuka rage kenan?
Eh wallahi, mu kaɗai muka ne, kowa ya watse. Amma yanzu ke kaɗai ina bai.
Ga ta a bayana na goya ta.
Abin hadda bakar magana. Shi kenan, tun da kira take ba ni da kana tashi mu je mu.
Lafiya kuwa?
Kamar da wasa, na cikin wasa.
Bestie. Ai na ta ba ki dawo ba.
Ba zan dawo ba kuma. Ai ka san duk inda nake ina nan tare da kai.
Yau ma bestie.
Jariri na kenan. Dago, ya aka yi ne?
Ko kiya su dubu nawa zan gaya miki, ki daina kira da wannan kalmar.
Wai ka ji fa, to kai me in ba yaron ba? Kuma bestin da muke yi fa. Kawai dai ina maneji da kai ne, saboda kai ɗin fa yaro ne.
Wai ke mafi me yasa kike yawan danganta Ammar da ɗan yaro ne?
A'a. Me yasa nake danganta shi da yaro? To ai yaron ne.
Kin fa san zan iya auren ki, na ciyar da ke, na tufatar da ke, na sauke duk wani nauyi da ya rataya a wuyana.
Wai kin ji fa, wai wannan yaron ne ke cewa zai aure ni, ya tufatar da ni, ya ciyar da ni. Kai ma ka san haka ba zai yi ba.
Ka ji jariri ko?
Ni fa ina ganin zan tafi gida.
Lafiya kuwa?
Wallahi akwai abin da zan yi gida.
Sai gobe. Sai gobe. Sai mun jami.
Daga kallon idanu so ya shiga, nan take na ji harbi a zuciyata. Daga wasa, daga wasa.
To mu ma ai sai mu tashi mu tafi ko?
Amma kin san kin bata min rai kuma baki bani haƙuri ba.
To bestie, ba kuma ya wuce ba.
Kin bani haƙuri.
To ka yi haƙuri dan Allah.
Shi ke nan, je.
Shiga yake ba tambaya. Daga wasa, daga wasa.
Kabir, wai me ke faruwa ne?
Ba komai.
Na ga gaba ɗaya yanayinka ya canza ne.
No, ba komai wallahi, babu abin da ya canza.
Haba dai Kabir, abubuwa sun canza mana. Inda babu kuma ai da ba za ka tafi kai kaɗai ka ƙyale ni ba.
Ke da ni, babu abin da ya canza.
Akwai komai mana, kuma na fahimci dalilan canzawanka saboda na faɗa maka abin da ke raina. Ko za ka ce min ba shi ba ne?
Haka ne, shi ne.
Kenan laifi na yi?
No, ba laifi kika yi ba. Kawai abin da kika faɗa ne nake ganin kwata-kwata zai taɓa faruwa ba.
Me dalili to?
Hamra, mutunci ne ke tsakanin da ki. Bayan wannan ba na buƙatar komai. Mu tsaya haka da Allah, kin ji?
Alaikum salam. Alhaji, san da zuwa.
Ya albishirinki. Kin san me?
A'a.
Ba da zan fita na ce miki Excellency na san gani na ba?
Eh.
Kin san akan wani zance ne ya neme ni?
A'a, sai ka faɗa, Alhaji.
Tabdi. Akan Mufida.
Lafiya, Alhaji?
Kalau. Ina birthday na Excellency da aka yi? Ba Mufida ta je ba?
Ta je tabbas.
To ina babban ɗan Excellency? Ahmad.
Ahmad, na gane Ahmad.
Ahmad ne ya ga Mufida a wannan biki ya kyankyasa wa uban cewan shi ita yake so zai aura.
Ikon Allah. Ikon Allah. Mufidan tawa, Alhaji?
Mufida dai taki.
Allah mai iko. Kai ka ji rabo.
Allah sarkin daɗi wayan ji ɓarawon takarda. Kai! To wallahi ni kai.
Yanzu Alhaji ya aka yi?
Na rasa mata inda zan fara.
Ai shi ne.
Amma wallahi, wallahi Zinatu, zan ja kunnanki. Wallahi.
Insha Allahu Alhaji, ba abin da zai faru.
Ki ja kunnanta. Kada ta sake ta yi mana sawarwarin wannan magana. Wallahi. Ke alƙur'an idan ta shiritar da wannan magana, ke fa zan ga laifinki, wallahi ba laifin ta zan ga.
Alhaji, ka yadda da ni mana.
Allah kin ji na gaya miki. Yawwa. Tabbeja.
Wannan abu yayi daɗi.
Allah amin, wai gardi ya ga budurwa.
Kin dai ji abin da na gaya miki ko?
Na ji, mami.
Gobe ba za ki makaranta ba. Don zai zo misalin ƙarfe 10 sai ku tattauna.
To shi kenan mami, Allah ya kai mu gobe.
Amin ya Allah.
Mami, wallahi bacci nake ji. Bari in je in kwanta.
To shi kenan.
To ya albarka. Sai da safe ko?
Daga kallon idanu so ya shiga.
Daga wasa, daga wasa, wasa, daga wasa, wasa.
Amma.
Umma.
Haka shirya ne?
Eh wallahi na shirya, takalmi kawai rage in sa sai da tafi na tafi.
To masha Allah, Ubangiji Allah ya maka albarka. Insha Allah wata rana sai mafarkinka ya zama gaskiya. Allah ya baka sa'a ya taimaka.
Amin umma, na gode.
Kai. Da aka yi ya naga haka kuma. Ashe kai shashasha ne? Wai shin kai yaushe zaka yi hankali? Haka kake son rayuwanka ya kare a boko ko?
To malam, in banda abinka, ai karatun bokon yana da amfani a gare shi da mu baki ɗaya.
To amma bara ki ji. Ni babu wani amfanin da karatun boko zai mun.
Babu, dan Allah ka bari in je makarantar. Bayan mun kammala jarabawa na maka alƙawarin ba zan yi fashin zuwa kasuwa ba.
Ka san Allah, idan har ka fita daga gidan nan, to wallahi kafa na kafanka sai kasuwa mu je mu ta sai da tumatir da tarugu.
To kai kake biya mai kuɗin makarantar ko ba da ni da shi muke biyan kuɗin makarantar ba? Kai kake biya me?
Abun magodi ne ko? To bara ki ji. Naira ɗaya ba zan kashe a karatun bokon yaron nan ba. Saboda ni ba na siyo icen haihuwan shi. Sannan kuma sunan shi ba ni na ɗauki nauyi ai. Na kai shi makarantar allo. Kina ji ko sauka bai yi ba ya dawo karatun boko. To me kuma zan mai da ya wuce haka?
Je kawai ka bar min yaro ya je makaranta.
Kuma ke bar shi kawai. Bari in je in canza kayan sai in bi shi mu je kasuwa.
Yau.
Ammar, to yanzu ya za ka yi da karatu na jarabawan da ka ce za ka je ba?
Zan ƙofa a gurin abokaina sannan sai su koya min abin da aka yi.
Kenan Allah ya tsare.
Bokon banza bokon wafi, mutane nawa ne a duniya ne suka yi rayuwa ba boko? Akwai manyan masu kuɗi a ƙasar nan da wallahi ba zan san da ke a yanzu aka sai su ɗauko jigajigan 'yan boko, baristas, lawyers da kuma wannan sun zauna a falon su, su za su faɗi abin da su. Yanzu misali Alhaji Yakubu, gidaje nawa yake da shi? Gidan man shi nawa? Ya yi boko? Makarantar allo ya yi kuma yanzu ya yi kuɗi.
Kai dai ka sani.
Eh, na ji, ni na sani. Ba za dai ya je bokon ba. Kai, ku same ni a waje.
Daga wasa, daga wasa, daga kallon idanu so ya shiga, nan take na ji harbi a zuciyata.
Barka dai.
Barkan ka dai. Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Gaskiya kin yi kyau fa.
Thanks.
Ya welcome my dear. A taron da na ganki a wajen beddan mahaifina, sai nake jina a cikakken mutum. Mufida, ina son ki.
Shiga yake ba tambaya, amsar tana nan a zuciya.
Dukiya, mulki, kuɗi, duka ka tara. Kuma dukkan wata mace burinta ta mallaki wa'innan abubuwan da na lissafo maka. Amma ni a tsarin rayuwata, duka wa'innan ba sa gabana. Amma don Allah idan ba za ka damu ba, shekarunka nawa?
Wannan shine kaɗai tambayar naki? Eh, shekaru na 35.
35. 35 fa ka ce. Kai. Na ji daɗi sosai.
Amma me yasa kika tambaye shekaru na?
Ni a tsarin rayuwata ba na son namiji da ya gaza shekara 30.
Amma to ko me yasa? Me dalilin haka?
A rayuwata, ni mace ce mai son girma. Kuma a ra'ayina, ba na son namiji da ya gaza shekara 30. Saboda ko da a ce idan ya aure, ɗaukan da nake musu za a yi ta zama ne ana yin yarinta a ciki.
Gaskiya ne, wani tsarin na kiyamu sai na ƙara sanki. To ai gashi kuma ni na haura 35. Da fatan na samu karɓuwa.
Daga kallon idanu so ya shiga.
Ka samu karɓuwa mana. Zan kula da kai har ƙarshen rayuwata.
Wow. Na gode Hajiyata. Kuma insha Allah ni ma zan kula da ke. Ni zan wuce gaskiya.
Za ka wuce kuma ba ku gaisa da Hajiya ba?
Ai na kamar tana aiki a ciki ko?
Yawwa ga mota.
Ba dai nan za ka tafi ba.
Wallahi Hajiya zan wuce.
Dan na ga baka sha Mufida zuba mai abu mana.
A'a Hajiya, ai ba na buƙatar komai. Na gode.
Kai Ahmad, yanzu fa mu da kai fa mun zama ɗaya fa. Ba zancen kunya ba ne yanzu.
Haka ne. Na gode.
Shikenan. Don ka je ka gaida daɗin naka, ka gaida first lady.
To ba damuwa. Insha Allah. Bye bye.
Je ki raka shi mana.
Daga wasa, daga wasa, wasa, daga wasa, wasa, daga wasa, daga wasa, daga wasa, daga wasa.
Ina rubutu da shi ne ya tsaya. To na yana class. Mu je mu baki.
Daga wasa.
Ya haka ne.
Kabir kenan. Da an faɗi wa mutum cewa ana son shi, shi kenan ya zama zanibi? Domin na lura tun da na ce ina son ka, shi kenan ka bi ka tsane ni.
Hamra, kina ji? Dan Allah dan Annabi, ina so mu fahimta juna da ki. Mu bar wannan magana. In kuma ba haka ba, za mu samu babban matsala da ki. Kin ji ko?
Yawwa, gaya ni zan je kan cin munchies. Saboda ka san cikin ya saba da cin munchies.
Ni kuma matsala ta da kai kenan, ka cika cin tsiya.
A to in mace ba ta zan yi karatu. Sadiq, ka gano nan abu nan ba.
To ai ciki da ake yin shi ake kawo ne kawai. Amma sai dai matsalar.
Kai, haba da Allah. Duk kuma kun zo kun wani cika class da surutu sai ka ce kasuwa?
A'a, fa dakata. Ba zai yiwu a ce muna zaune muna cikin nishaɗi ba. Kai daga shigowa ka maimakon a ce ka tsaya ka saurara me ake cewa, ka zo ka ce mana a idan ka san ba za ka iya saurara ba, ga hanya tun da ka biyo a buɗe take za ka iya komawa.
Kenan kun san a Kabir bai son hayaniya. Na kuwa shigo Kristina fa.
Daga wasa.
You are highly welcome.
Haba, ga waje ki zauna. Sarki muke jira.
Jariri na kenan. Dama ni kaɗai na san kake jira a nan wajen.
Wato ba ki yin danganta da yaro ba ko?
To shikenan, kai haƙuri bestie. Amma fa kai fa jariri ne fa.
Kina ganin ba zan yi auren ki ba ne?
Kai kenan kullum baka da wata magana sai dai ciwon zaka auren zaka aure. To an gaya maka cewa auren wasa ne?
To ba zan iya ba ne? Ko za a gwada ne?
To shikenan, sai a gwada.
Ku dakata, yanzu kuna nufin wai auren za a ɗaura?
A, ka abu zahiri? Kai ni ban zama wakilin Amar ba.
To shikenan, idan ka kasance wakilin Amar, ni kuma zan tsaya a waliyin Mufi.
Shikenan.
Haka ne, kun ga mu kuma sai mu zama shaidu.
To tsaya. Yanzu dai wani hanzari ba gudu ba. Kun taɓa ganin an ɗaura aure babu sadaki ko auren ladan noma ne?
Eh, haka ne. Ina kuɗin nake tarawa a wajen ki?
Suna nan.
Za su kai naira nawa?
29,000.
To shine sadakin.
To shikenan, na amsa.
To ai ya kamata a ce gurin ɗaurin aure akwai alawa ko?
Ai kuwa ya kamata a kawo alawa.
Ke ma fa kin ce wani abu. Ya kamata da yanda za a ce an samu alewa. Yanzu dai siyo mana siyo.
Shikenan, tunda dai ni ma bayan ba da gudunmawa na. Yanzu ku jira ne, zan je in siyo in dawo.
Daga wasa, daga wasa, wasa, daga wasa, wasa, daga wasa.
Aure a makaranta. An goma na shan sweet?
Ka ba shi shida mana.
Ah, to shikenan. Yawwa. A makaranta naki yafiya uku zan baki. To sauran da rage mana wani. Sai dai ku yaƙuri. Kai. A to yanzu ku ɗaya. Yanzu wa zai ansa, wa zai ba da?
Alhamdulillah, da farko dai ni Sadiq Sani Kabir Kedi. Na ba da auren Mufida Sambo ga Ammar Hudu a bisa sadaki naira ɗaya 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 har 29,000. Ka karɓa?
Na amsa. Ni kuma Kabiru Aminu Kasalla na amsa auren Amar Hudu. Jama'a kun shaida?
A'a, ga shaida masu. To kowa ya sha sweet. Kowa ya sha sweet.
Yanzu ku dakata. Alhamdulillah, yanzu dai abin da ya rage mana, ya kamata a ce ranar da za a yi graduation, saboda kun san akwai party da muka shirya ko? Sai mu haɗa da na bikin su da wannan, sai mai gaba ɗaya ko?
Haka ne.
Yanzu dai ya za a yi mu kira mazaje, so sai ya kira mana Fada Didi.
Fada.
Sai a fara tashi tun yanzu. Ko ya kai?
Kamar da wasa, a cikin wasa, daga wasa.
Ki amarya biki ci komai ba ai.
Kun ga abin nan fa kaman da wasa, wallahi sai ka ce da gaske, ni ya mafi mun daɗi ba.
Wallahi kuwa kamar na gaske.
Mu fa kuna gani har fa goro da sweet aka siyo aka raba mana.
To ni na kawo goro da sweet ɗin nan, amma fa ina gaya miki da auren gaske ne ba zan kawo goro da sweet ba saboda wani ɗan jinjirin ya aure wannan matan manya.
Kai ma da kanka kake kira shi jinjiri?
A'a. Ango baka ci komai ba.
Kin ga inda aka ɗaura wannan da wasa? To a haka da gaske kana zan aure ki.
Kaji, ka kalle ni fa da kyau fa. Ni fa matar manya ce ba, ba fa matar jariri ba ce ni.
To za ki gani.
Daga wasa.
Ango, na taya ka murna.
Malam, kai ma kaga wasan kwaikwayon da muka yi kenan. Ai auren wasa ne.
Ba wasa ba ne. Yanzu kai ango ne.
Malam.
Mufida kuma amaryarka ce.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanku da kallon shahararren fim ɗinmu mai suna Daga Wasa. Bayan nan, akwai wani shahararren fim da mu fara saki muku a ranar 21 ga watan January 2022 a YouTube channel ɗinmu mai suna Alƙalin Ƙauye. Sunan fim ɗin Alƙalin Ƙauye, Alƙalin Ƙauye. Za mu kalle shi ranar 21 ga watan January 2022. Insha Allah, ina buƙatar da ni da kai da ku duka mu zo mu yi subscribing ɗin channel ɗin Alƙalin Ƙauye da ke kan YouTube. Na gode. Naku a koda yaushe Mazaje Ne. Ina kiran duk wani masoyina na faɗin duniya da ya zo yi following ɗin wannan account ɗin akan Instagram mai suna Official Royal Safe. Sannan kuma ya yi following ɗin account ɗinmu da ke Facebook mai suna Royal Safe. Ina fatan da ni da ku duk za mu following ɗinsu, Royal Safe a Facebook da kuma Official Royal Safe a Instagram. Na gode.